Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Har yanzu dai muna ci gaba da bayanai akan matsala ta maita wacce a yanzu ta zamto ruwan dare ake ta fama, wanda har mutane sun tsinci kansu cewa idan an zo an musu sallama a gida ba za su amsa ba saboda mayu, 'yan ƙungiyan asiri ko kuma maita irin ta zamani. Ka ga mutum yana gane-gane. Ita dai maitan nan akwai wacce yake baƙaƙen banda ta gado, akwai wanda mutum zai je ya siyo ta da kuɗinsa domin samun biyan buƙata. Haka kuma akwai wanda za a tura mai shaiɗanu na maita su hana shi sakat a cikin jikinsa, su dinga rikitar da shi, suna tsoratar da shi. Wannan dukkanin alama ne na maita ta zamani wacce wasu 'yan surkulle ko 'yan tsubbu za su iya aika wa mutum. Ka ga mutum yana ihu, yana ihu, suna cewa an ba su jini, an shayar da su jini. To dukkanin wannan maita ce da ake siyanta wacce ake aika wa mutane. Wanda ga wata fa'ida wacce tun mutanen dauri kuma tun kwanaki mun ba da wannan fa'idan, tana taimakawa mai wannan laruran. Na farko ana samun tazargade. Tazargade wani ɗan itace ne wanda yake Turawa sun yi bincike a kan shi, Artemisia family, yana daga cikin species na itacen Artemisia kenan, wanda yake yana da matuƙar tasiri ga matsala ta shaiɗanu, yana da matuƙar tasiri da matsala ta aljanu, da kuma binciken zamani sun tabbatar da yana magance matsaloli na zafin jiki, musamman irin su high fever, zazzaɓi da ake fama da shi. To wannan yasa za mu ba da wannan fa'ida duba ga yanayi wannan na maita na wannan zamani da ake ciki. Mutum zai samu wannan tazargade da sassafe ya buɗe bakinsa, sannan ya sa ya yi hayaƙi, ya yi turaren tazargade a bakinsa sosai, sannan kuma a tafasa masa kaman tea, mutum ya dinga sha. Dukkanin wani shaiɗani na maita insha Allahu ba zai zauna daga ciki ba. Ku ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV da yake wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. A 'yan uwa, har yanzu dai muna nan, duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku magani. Da Allah wannan channel namu ku ci gaba da sharing ɗinsa, dukkanin wanda ya ga wata fa'ida mai amfani da ya amfana ya yi ƙoƙari ya sanar da wasu jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.